أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis 18 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 8 ga watan 12 miladiya ta 2022. A karatun littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna magana akan tabi'i Sa'id bin Jubairin, wadda mun fara tattaunawa ko mun tattauna akan yadda Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yayi wani aika-aika, yayi wasu ababai na kisan mutane da babu ji babu gani, wanda wannan hikimarsa shine ya sa tsoro a zukatan mutane. To yau za mu tashi inda Malik yake cewa bai da annahu hadatha ma lam yakun yatawaqqa'ahu ahadun. Malik ce duk da ma akwai abu da ya faru wadda babu wanda ya tsammaci abin zai faru kuma sai ya faru. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun yi magana akan cewa Hajjaj Ibn Yusuf as-Saqafi na daga cikin wadda ya baza koma a nemo masa shine wannan malamin Sa'id bin Jubair, saboda sun shiga cikin tawagar Abdurrahman ibn al-Ash'ath domin ya ƙasa. Sa'id bin Jubair yayi shekara 10 yana guje-guje dan kada Hajjaj ya kama shi. Daga ƙarshe dai sai yanke shawara ya zo garin Makka ya zauna, saboda garin Makka da wani tsaro na musamman wadda in dai mutum ya shiga faman da kalahu kana amina, duk wanda ya shiga ya za'anta ci. To sai yake ganin cewa in ya zo kaman zai samu rangwame ta yadda sanin wannan ayar zai iya sa ba za a zo a cakume shi a nan aje a kashe shi ba. To a nan shi ne malai yake cewa duk da wannan guduwa da Sa'id bin Jubair yayi, malai ce duk da faruwan wani abu wadda babu wanda ya tsammaci zai iya faruwa, abin da ya faru shine zalika annahu qadima ala makkata walin jadidin min wulati Bani Umayya. Garin Makka an turo mata sabon gwamna. Wannan gwamna da ya zo a lokacin daular Umayya su suke mulki. Da haka sai aka turo sabon gwamna ya zo garin Makka domin ya zamanto wakilin shugaban daular Umayya, wanda wannan mutumin huwa Khalid bin Abdullah al-Qasri, shine mai suna Khalid bin Abdullah al-Qasri. Fatawajjasa ashabu Sa'id bin Jubair khifatan minhu. Da aka sai zanto dukkan abokai na arziki da almajiran Sa'id bin Musayyib sai suka tsorata saboda jin labarin wannan mutumin da aka turo, wanda in ya zo garin Makka ya samu labarin cewa Sa'id bin Jubair yana garin Makka, shi ma mugun kansa ne tukunna. Bayan Hajjaj shi ma mugun kansa ne, wannan Khalid shi ma mugun kansa ne. Allah ya sa mun gane. Kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Haka ne sai ka samu wani saman farko azzalimi, na saman shi ma kuma azzalimi ne. Da haka gaba ɗaya sai suka kidime hankalinsu ya tashi. Lima kanu ya'rifuna min su'i siratihi, saboda dukkan abokanan Sa'id bin Jubairin suna da labarin mummunan tarihin da yake da shi a rayuwarsa. Shi wannan Khalid din shi ma mugu ne na musamman. Da haka watawaqqa'u sharra ala yadayhi, kuma sharrin da ake jin tsoron zai iya faruwa a hannun shi Khalid din, Kuma sai ta kasance wannan sharrin ya faru. To shine malai yake gaya maka a sama cewa akwai wani abin da ba tsammaci zai faru ba kuma sai a ga ya faru. Saboda idan yanzu shi Khalid a matsayin shi na gwamna ya zo garin Makka a matsayin shi na gwamna, tsakanin Sa'id bin Jubairin da Hajjaj akwai yamutsi, ai ba da shi ba ne yamutsin. Kaga da ya kamata tunda ba da ni ba ne, ba ni ya yaƙa ba, da sai shi Khalid yadda tsohon gwamnan da ke garin Makka ya rufa wa Sa'id bin Jubairin asiri babu wanda ya sani har ya gama tenuwarsa ya koma headquarters ɗin Bani Umayya aka turo wannan, to da yadda wancan ya ji ya haɗiye shi ma da sai ya ji ya haɗiye. Ai ciki ba don tuwo kaɗai aka yi shi ba. Faja'a ba'dhum ila Sa'idin wa qalu, wasu daga cikin abokanan Sa'id bin Jubair suka same shi suka ce masa inna hadha ar-rajula qadima Makka, suka ce wannan mutumi mugun nan shi ma wani Hajjaj ne ya fa zo garin Makka. Wa inna wallahi la na'amanuhu alayka, suka ce kuma wallahi har ga Allah ba za mu amintu cewa idan ya ji labarin kana garin nan zai barka ba, ba mu amintu da shi ba, dan zai iya yin dukkan wani abu ne ga ya kashe ka. Da haka gaskiya ba mu amintu ba. Su dabara su shine Sa'idu bin Jubair ya ƙara guduwa ya bar garin Makka, ya je nemi wata mafaka. Shekara 10 yana guje-guje fa. Ai shekara 10 ba kwana 10 ba ne. Fastajib li talibina, suka ce fastajib li talibina, suka ce dan Allah ka amsa wannan buƙatar tamu a matsayin mu na abokananka, ya kamata idan mun baka shawara ya kamata ka karɓa, saboda ai abokin kirki shi yake ba da shawara ta kirki. Wa khuruj min hadha albalad, suka ce dan Allah ka fita a wannan garin ma, ka gudu ka bar garin Makka. Faqala, sai ce wallahi, sai ce na rantsi hadda Allah, laqad farartu, haƙiƙa na yi guje-guje kam, shekara 10 ina guje-guje, ai kuma kiyayi iyakacin yawo, ai shekara 10 baka zanna waje ɗaya ba. Hatta sirtu astahayi min Allah, ya ce har sai da zaka wayi gari ina ma jin kunyar Allah, kaman ina ganin dabara ta da wayona ne yasa har yanzu Hajjaj bai kama ni ba, ina ma jin kunyar Allah in gudu ta nan kaman ban ma yi cikakken dogaro da Allah ba, duk da guduwan al'akhdhu bil asbab ne, riko da sababi ne. Mutum yana neman ka zai kashe ka, ka tsaya ya kashe ka, ganganci ne, ba musulunci ba ne. Amma idan duk abin da zaka iya akan gaskiyarka ka gudu, ai shine riko da sababin. Ai an ce da barawo ya gudu, ya ce ba a kinta mutum. Walaqad azamtu ala an abqa fi makani hadha, ya ce na riga na himmatu, na yanke shawara cewa nan garin Makka da nake zaune, a nan zan zauna, a nan zan rayu, duk abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru, da haka ba zan ƙara guduwa ba. Idan kwana na ya ƙare, na riga na san sai na mutu. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ya ce idan dai ajalin bawa yayi, Allah ya ce ba za a jinkirta musu gwargwadon sa'a guda ba. Allah ya ce kuma sannan ba za mu ƙara maka ba, ba za a jinkirta ma ba ko ba za a ƙara maka ba. Da haka in dai lokacin yayi, ai lokacin ya riga yayi. Guje-gujen da zan yi ba zai hana mala'ikan mutuwa riskana ba. Wal yaf'alil Allahu bi ma yasha'u, ya ce duk abin da Allah madaukin sarki ya tsara zai yi a kaina, to Allah madaukin sarki zai yi shi a kaina. Da haka duk abin da Allah yake so zai aikata shi a kaina. Guje-guje na ba shi zai sa in tsere wa Allah madaukin sarki da abin da Allah ya tsara a kaina ba. Wani lokaci shi yasa malamai suka ce ita mutuwa kai kake tafiya kake nemo a barka. Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ya ce ku sani mutuwar da kuke gujewa za ku haɗu da ita. Kaga sai Allah ya ce ba Allah ya ce za ta same ku ba, sai Allah ya ce a fa innahu mulaqikum, haɗuwa za ku yi.
Da wannan sai malamai suka ce lokacin da kake guje mata kana zuwa inda take. Ka gane? A lokacin da kake ganin abu yarin caɓe bari ka gudu, mai yiwa ajalinka yana Benishek. Kai kana nan garin sai ka ce bari ka gudu, sai ka mutu a Benishek. Wa ya je samu mutuwar? Kai ne.
Na'am.
Dan ƙara adam. Ka gane Hausan nan? Yauwa, dan samu sauƙin. To da haka ita mutuwa ɗan adam riskanta yake zuwa yayi. Haka Allah ya tsara. Kai zaka je ku haɗu a inda Allah ya tsara zaka mutu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk inda mutum ya mutu, in dai garin musulmai ne, manzo Allah ya ce ku binne shi a can. Ba ƙaramin wauta muke ba mutum ya mutu a wani gari, garin musulmai ne, a ɗauko gawarsa a kawo wani gari. Ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutumin nan musulmi ne ya mutu a wannan garin da ba garin danginsa da 'yan uwansa ba, manzo Allah ya ce za a ƙara masa tazara daga garinsu zuwa garin da ya mutu, za a ƙara mashi tazaran wannan tafiyar bonanza a gidan aljanna. An gane? Ya mutu a Saudiya, an kawo gawar shi Najeriya an binne. Demotion ko promotion? Ka fahimce ni? Da haka idan mutum ya mutu a waje, an tafi misali sai min cewa idan aka kawo shi garinsu ana fatan a samu mutum 40, mutum 100 wanda za su yi a bayan gawarsa su nema masa gafarar Allah. In dan wannan aka kawo shi garin fa, ya ce wannan manufa ce kuma mai kyau. In a can ana tunanin ba za a samu wannan ba, amma kuma an duba da wannan abin da wancan abin, ai manzo Allah ya san da tawagar mutanen da za su tsaya a bayan shi, ya ce abin ne shi a garin da ya mutu. To ita mutuwa kai kake zuwa ka haɗu da abarka. Lam yukadhib Khalid zanna su'i alladhi zannahu an-nasu bihi. Khalid bin Abdullah bai ƙaryata mutane akan mummunan zato da dama su kamar ba. Wani lokaci za a tsammace ka da abu sai a ga ba haka ba. Shi yasa ake cewa don't judge a book by its cover. Zaka na ganin mutum haka a zahiri kullum fuskarsa a tirnike, amma idan mu'amala ta haɗa ka da shi sai ka samu wani waliyi waliyin Allah ne. Wani kuma zaka na ganin shi faram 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 faram, idan ran shi ya ɓaci sai kaza ya zama wata kumurciyar maciji. Haka ne. Da haka dama shi Khalid an tsammace shi da muguntan, da sai ya ƙaryata, sai ya tabbatar. Yayi fama in alima bi makani Sa'id bin Jubair, daga jin labarin inda Sa'id bin Jubair yake, hatta arsala ilaihi sariyatan min junudihi, yana jin labari ya hada wasu squad na sojoji, sai ka ci aje a wani gari, mutum ɗaya fa za a je ɗaukowa. Ya hada tawagar sojoji ya ce aje a ɗauko masa shi. Wa amarahum an yasuquhu, ya ce kuma dokar da ya ba su shine su ɗauye masa hannunsa da ankwa, su saka shi gaba, su ta sake yasa muqayyadan, hannun shi a daure, ilal Hajjaj fi madinati Wasit, su kai shi wajen Hajjaj a ga madinati Wasit, garin Wasit. Ina ma laifin ya ce a kawo shi wajensa shi yayi hukunci a madadin Hajjaj, wal Allah idan samu afuwa tunda ba shi wa laifi ba. Ka fahimce ni? Amma cewa da ya kai shi wajen Hajjaj sai aka gane cewa mummunan nufi ne a zuciyarsa, wadda shi garin Wasit ɗin nan yanzu haka yana cikin ƙasar Iraki. Hajjaj ne ya gina garin daga shekara ta 78 ta hijira zuwa shekara 82 yana gina garin. Abin da ya sa kuma ya gina garin, fa barka ji garin Wasit ɗin. Abin da ya sa ya gina garin, ya gina garin ne wato wani irin gari ne wadda duk da ka san misali garin Madina take tana da wani special feature. Garin Madina mashigar ta ɗaya ne ai. Ta nan dole zaka shiga, ta nan dole zaka fita. Dambuwa ne ko Gwaza ne, ina ne ke da wannan abin cewa hanyar shiga ne ba fita ta baya? Biyu ne? Ana an ce ma ko gari shi ma hanyar shigan shi babu mafita ta baya. Eh? A bannan fa a Southern Borno. Ka gane? Oh, shani hanya ɗaya ne? Yau ina na ɗaya ba? To irin haka babu hanya ta baya.
To shi da ya tashi da zai gina wannan garin Wasit ɗin, ku ji munafurcin da yi. Wato gari ne island, yadda ka san Jaziratul Arab island. Gabashinsa teku ne, yammacinsa teku ne, kudan na ina ne? Arewa, arewacinsa teku ne, kudancinsa ne kawai hanya. Sai zo ya gina garin, ruwa ne ya kewaye garin. Sai ya gina garin a gaba, ta yadda in zaka shigo garin ruwa ne zai kewaye ka kamun ka je inda garin yake. Da yayi wannan garin sai yayi sansanin barikin sojojinsa a wajen. Ko mu ci dabaran nan? Sai yayi sansanin barikin sojoji a garin. Da yayi sansanin barikin sojoji sai ya zama nan ne mazauninsa shi. Ta yadda kaga duk wani wanda zai ce yayi ƙarfi bari ya zo ya yaƙe shi. In ka kula hanyar mashigar garin ƙwaya ɗaya ne. Idan kuka zo ku a matsayinku na mayaka aka riga aka datse bakin garin, ta yana za ku shiga? Babu. Ku kuna waje. Idan ya ga mafita, in ya ga ba mafita, abin nan mayaƙan da suka sun fi ƙarfinsa, to yana da kwale-kwale da jiragen ruwa wadda za su kwashe su. Kafin ku ce kun rusa ganuwar garin, kun cimma sojin bakin daga, su kuma an riga an yi waje da su. Ka ji wani tsari a nan. An gane? To ya gina wannan garin. Fa aqbaqa aljundu ala baiti sheikh. Sojojin nan kuwa suka afkawa gidan Sa'id bin Jubair. Wa alaqahu alqaul qaida fi yadayhi, suka sa masa hankof a hannaye, alamar alamar an min ba'd ashabi, a gaban wasassan abokanansa da masoyansa. Masoyanka. Muna zaune na a ce kawai sai SSS ko polisawa ko waye su zo kawai su ɗauki mutum ɗaya a cikin mun nan, ai sai mu ji wani iri hakan nan. Ko da maƙiyinka ne ba ka san shi, sai ka ɗan ji wani abu na tausaya masa haka. A gaban abokanansa da aminansa aka zo aka ɗauke shi. Wa adanuhu birrahil ila Hajjaj, kuma suka masa izini, suka ce masa to yanzu da muka ɗauke kan nan kawai kira doka aka ba mu cewa daga nan kar mu tsaya da kai ko ina, mu kai ka wajen Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Ai ko da ba komai da sai a ce ka shiga gida kai sallama da iyalanka, ko iyalanka su fito ku yi sallama da su, haka ne? Akalla za a ce an masa kara a matsayin shi na dai musulmi. Fatalaqahum hadi'an nafsi mutma'innal qalbi. Da suka faɗa masa haka, fuskar shi, zuciyar shi a sake, hankalin shi a kwance, ya ce musu to babu komai, Allah ya kai mu lafiya, ba wajen Hajjaji za mu je ba, Allah ya kai mu lafiya. Kaga tsammanin su tunda shi mai laifi ne, ya kamata a hankalinsa ya tashi, bai tada hankalinsa ba. Thumma altafata ila ashabihi, sai juya ya kallo yana abokanan nashi ya ce musu ma arani illa maqtulan ala yaday zalika zalim. Yace babu abin da nake gani zai faru da ni face wannan azzalimin kashe ni zai yi. Daka wa laqad kuntu ana wa sahibani li fi lailati ibadatin. Yace na san kashe ni zai yi. Dalili shine akwai wasu aminai na guda biyu, ni ne na ukun su. Wata rana da daddare mun dukufa muna ibada cikin dare, mu uku kenan. Fastash'arna halawata du'a, gaba ɗayan mu a lokaci guda muna roƙon Allah, muna addu'a. Manzo Allah ya ce addu'a da karɓiya ce. Kawai da shauƙin lokacin karɓar addu'a, da shauƙin addu'a ya kwashe mu. Ka san wani lokaci idan kana addu'a, in dai kana da yaƙin da ubangijinka, lokacin da kake addu'a sai kana ganin kaman kana sauke hannu abin Allah zai kawo shi. Haka ne? Kuma da baka ki suka roƙi Allah, ka roƙi Allah wa anta muqinun bil ijaba, kana da 100% assurance cewa Allah zai karɓi maka. Kada kana ganin cewa wannan abin na roƙi Allah ma anya bai fi ƙarfin Allah ba kuwa, Allah ma zai iya ku. A misali nake bayarwa, su yi zanni billah ne, ɓangare da shirka ai. Ka roƙi Allah kawai da yaƙinin cewa Allah zai baka. Kar ka roƙi Allah abin da kuma Allah ya togaciya akai. Kai ka san akwai abin da Allah ya togaciya akai. Ka ce Allah ka bani annabta. A to Allah ya ce khataman nabiyyin, annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama annan. Ka gane ai, baka da aure, ka ce Allah ya baka da, kuma ba sai ka yi aure ba, daga sama dan zai faɗo. Ka gane sannan ka roƙi abin da a tsarin ubangiji, sunnar Allah a ban ƙasa, sunnatullahi alkauniyya, tsarin Allah madauke, sunnatullahi lati fi ibadihi, sunnar Allah a cikin bayansa, haka din ya gudana, roƙi Allah. Idan a cikin sunnar da Allah ya wanzar a cikin bayansa Babu wannan abin da kake roƙa wani daga cikin ta'addanci a addu'a. Wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci. Allah bai san masu ta'addanci. Da haka ka roƙi abin da Allah ya tsara a cikin bayinsa. Da haka da suka ji shauƙin addu'a ya kwashe su, fada'auna Allah, sai muka roƙi Allah bima da auna da duk abin da muke buƙata, wa tadarra'ana ilaihi, muka kankan da kai ga Allah bima sha'an ya tadarra'a an tadarra'a, gwargwada abin da muka so mu kaskantar da kanmu ga Allah, muka kaskantar da kai. Thumma sa'alna Allah jalla wa azza. Daga cikin abin da muka roƙi Allah madaukakin sarki shine an yaktuba lana shahadata, Allah ya sanya mu cikin wadda za su yi shahada a lokacin mutuwarsu. Kaga in ka zanto cikin wannan wadda suka yi shahada din, ka gama kwashewa. Dan ita ce tawaga mafi tsada. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, third party waye, wash-shuhada. Daka wa qad razaqaha Allahu li sahibayya, wayannan abokanai na guda biyun Allah ya azurta su da samun shahada. Mu kuma ka roƙa, kaga yanzu ni ma zan yi tsammani kenan ton ɗina yayi. Yawa akan sabin Allah ya faɗa ba, Ahzab ne, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru wa badalu tabdila. Akwai sahabbai da suka roki shahada da yaqini, Allah ya ce duk mun cika musu burinsu. Akwai wasu suna nan suna jiran su ma lokacin nasu shahadan yayi. Kamar kai ne ka roki Allah, Allah ya sa kai shahada. Da haka yanzu zaman da kake zaman mutuwa kawai kake yi. A misali nake ba so yake sha amana a ɗauke a kaina. Ba yanzu ba ko? Na ba ku labarin wanda aka ce masa in yanzu yanzu zaka mutu ka tafi aljanna. Aka ce in yanzu yanzu nan misali zaka mutu ka tafi aljanna, ka yadda? Ya ce a ba shi da kai shekara 80, a bari sai ya kai 80, in ma zai tafi aljanna a bari sai ya kai. Shi ganin duniya da yake wata aba ce mai daɗi wadda kamar tafi lahirar daɗi. Da haka Allah kilaihi ma dukan su biyu Allah madaukin sarki azurta su da shahada. Wa baqitu ana antaziruha, ya ce sai ya rage ni na rage ina jiran shahada ni ma in same ta. Thumma innahu ma kada yantahi min kalamihi, ma ya ce kafin ka ce me yana ga maganar nan tashi, hatta tala'at alaihi bunayyatun saghiratun lahu, kawai sai ga wata yashi kamar an je hota, kawai sai ga wata yashi a gaban shi. Faratu muqayyadan, ta ga babanta an sa masa hankof a hannaye. Wal jindu yasuqunahu, sojojin wannan Khalid din su saka shi gaba suna kora shi. Fatashabbathat bihi, ganin wannan abin yarinya kawai sai ta rungume babanta. Akwai tausayi mana. Da ta rungume shi, waja'alat tabki, sai take ta kuka, watan shiju har tana shidewa. So da ta ga babanta da su ya ta san kisa ne, abin ba kyau ai. Fanahaha anhu birifqin, sai tu ya cire ta a jikinsa, ya buɗe hannayenta, ya cire ta a jikinsa, ya matsar da ita gefe a hankali. Wa qala laha, sai ya ce mata, quli li ummuki, quli li ummiki ya bunayya, ya ce ya yata, ce ne wa mamarki, inna mau'idana aljannatu insha Allah. Ki ce wa mamarki ba za ta samu ganina ba, ni ma ba zan ƙara ganinta ba, amma wajen haɗuwar mu insha Allahu ta'ala shine a gidan aljanna. Wannan fa saƙon da matar ta ji kenan, yanda ka san kwaran kwatsa tan natsa a kunnanta. Haka ta ji. Ai za ta ji magana kaman bom ai. Kawai mijinki ya aiko miki cewa an ɗauke shi ya tafi. Kawai an ɗauke shi ya tafi. Ke da shi sai a aljanna. Ai za ki ji abin kamar rikito miki duniya ne ai. Ba mata ba. Jiya miki magana ta yarinya, budurwa ce. Ta ce min saurayinta ya rasu, tana son shi yana son ta. Ta ya rasu kaman wata 6 da ya wuce. Ba rashin lafiya ba, ya yi tafiya sai hatsari a hanya, kawai sai labarin mutuwar shi aka gaya mata. Ka gane? Sai da ta ji kamar ranta zai fita. Saurayinta ma ba ma mijinta ba. To kaddara kuma ba ma matar, ba ma mijin ba, matar ce mace mai rauni ce ake gaya mata irin wannan abin. Thumma mada, ya ci gaba da tafiya, suka ci gaba da kaɗa shi. Balagal jindu bil Imam al khair bil Imam al habri, malai ce wa'annan sojojin sun ɗauki wannan malami shakundum a ilimi, al'abid mai yawan bautar Allah, az-zahid mai tsantseni, attaqi mai kiyaye dokokin Allah, annaqi mai tsaftace zuciya, alwari'u mai tsantseni, madinata Wasit. Sun kai shi garin Wasit, headquarter sojojin Hajjaj, shi ma a can yake. Wa dakhaluhu alal Hajjaj, Kafin ka je inda yake ma sai ka tsallake gate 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 haka. Aka kai shi wajen Hajjaj. Falamma sara indahu, lokacin da aka kawo shi wajen Hajjaj, nazara ilaihi fi hiqdin, Hajjaj ya kalle shi cikin fushi, wa qala, Hajjaj ya ce masa masmuka, me sunanka? Ka ji wani renin wayo. Irin wannan mutumin da a duniya irin su tilo tilo ne, reni ne ba. Me sunanka? So yake in ya faɗa mai sunan ya mai wulakanci. Faqala, sai ya ce Sa'id bin Jubair. Yace sunana Sa'id dan Jubair. Jubair a Larabci shine maɗaukaki. Ya za ki cewa aljabru, ɗaukaka, ai ba a so ka nuna girman kai da nuna isa. An gane at-tajabbur, nunan kai da girman isa. A kalmar aljabbar shi yasa daga cikin sunayen Allah aljabbar, da haka maɗaukaki. Sa'id bin Jubair faqala, sai Hajjaj ya ce a'a, bal a'a, ba haka ne sunanka. Kai ba Sa'id ba ne, kai ba nagartacce ba ne, kai ba rabautacce ba ne, shaqiyyun, kai tababbe ne. Kaga ya juya Sa'id ta koma shaqi. Manzo Allah yake cewa idan aka zo ciki ana rubuta bayani akan yaro, fa shaqiyyun am sa'id ko au sa'id, za a rubuta shaqiyyun am sa'id, dan aljanna ne ko dan wuta ne, rabautacce ne ko matsiyaci ne. Sai ce a kai din ba rabautacce ba ne, kai matsiyaci ne. Binu babanka kuma Kusair, kaskantacce ne ba maɗaukaki ba. Dama shi yasa ya tambaye shi sunan. Ka gane? Idan wani ya dan je Lagos ya dan samo kuɗi, ko idan fita shi ya samu kuɗi, tare kuka tashi a anguwa, tare kuke langa, tare kuke kwaco, tare kuke gare gare, tare kuke yin wasan dare, tare kuke komai. In ya dan tafi kaɗan ya dan samo kuɗi ya dawo dan siyo wata ƴar yuken shi, yana zuwa gaisi ce wannan kaman wani ba, ina yayanka ne? Kun gane me yake so ina maka? Wai bai ma gane ka ba, ya manta ka. Ina yayanka? Me yake so ya gaya maka? Yayanka ne sa'an shi. Zai yi a ma ka girme shi. Ka gane? Sannan in za ku gaisa da hannu sai ma wani gaisuwa haka haka. Talakawa an ce muna da ƙarfi da yawa da yawa. Idan muna gaisa sai ma gaisuwa haka yana baka hannu sai ɗauke. Eh fa kai Allah karfa mana asiri. Mali ce bal kanat ummi a'lama bismi minka. Sai Ibn Jubair sai ya ce to ai in dai ka canza mun suna, nawa sunan ka canza, na babana ka canza, to ai mamata ta fi ka sanin sunana. Idan aka haife ka an isa a sa ma suna mamar ka sunanka ba ne? Yace to ai ni sunan da mamata ke kira na shine Sa'idu, kuma ba za ka canza sunan da mahaifiyata ta sa min ba, dan ka canza usur ka hura, ba abin da ka faɗa. Faƙala sai ya ce to shikenan, mata qulu fi Muhammadi, ka jire nin wayo, me za ka faɗa game da Muhammadu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum. Allah ce kada ku mai da kiran sunan manzon Allah ya zanto kaman kiran sunayen mutane a cikin ku daidai ku gaya Abubakar zo, Rabiu zo, Tanimu zo, Tanko zo. Ka kira sunan manzon Allah gaya. Yace me zaka faɗa game da Muhammadu? Ƙala sai ce ta'ani Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ai dole tambaya ai. Yanzu sai nace maka Muhammadu ya ce, a tunaninka dan Allah zaka fara kawo cewa manzon Allah nake nufi ni ɗin nan? Yace kana nufin Muhammad dan Abdullahi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kaga ai dole ya sake tambaya. Fa qala na'am, sai ce eh shi nake nufi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ce shi nake nufi. Qala sayyidu waladi adam, ya ce abin da zan iya faɗa game da manzon Allah shine shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya. Haka manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Manzo Allah ya ce ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya, wannan ba alfahari yake ba. Manzo Allah ya ce liwaul hamd, tutar da za a yabi kowa yabo na ƙolo a filin kiyama, manzo Allah ya ce tana hannuna. Ni ne mutumin da zan fara zuwa idan cakwakiya ta yi cakwakiya a filin kiyama, mutane suka rasa inda za su shiga, zan je in kwankwasa ƙofar aljanna. Allah ya ce waye? Mala'iku ce waye? Manzo Allah ya ce ni ne.
A ce kai waye? Ya ce Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah, ya ce Muhammad ne dan aikin Allah. Su ce dama kai kadai aka ce mu buɗe wa ƙofar nan, idan wani ya zo kwasa wanda ba kai ba an ce kar mu buɗe masa. Manzo Allah ya ce sai a buɗe min. Ya ce zan shiga in je in faɗi gaban Ubangiji in yi masa wani kirari da ni ma yanzu ban san kirarin ba, sai na je ranan za a sa min kirarin a kaina. Allah maɗaukin sarki zai ce ya Muhammad tashi, ka faɗa a saurare ka, ka roƙa a baka, ka nemi ceto a baka ceto. Sai ce ya Allah bayinka ne suka ce Allah tsayi wannan shekara 40 an yi da sun gaji. Allah suna so a rabe aya da tsakuwa, ƴan wuta su san matsayinsu, ƴan aljanna su san matsayinsu. A take Allah zai ce a je a kafa mizanin auna ayyukan bayi. Muna fahimta? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yake kira haka gatso gatso. Annabiyul Mustafa ya ce dan aikin Allah ne, annabin Allah ne, zababbe ne na musamman a wajen Allah. Aqidar Ahlus sunna cincirin cik. Alqadi ya da cikin Ashifa ya ce aqidar duk musulman duniya da sunninsu da ba sunninsu ba, ba a taɓa samun mace ta tsugunna ta haiho mutum wanda ya fi kowa daraja irin manzon Allah ba. Mace ba taɓa haiho ɗa dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da wanda ma ba haihuwarsa aka yi ba, kamar su annabi Adam, duk suna bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah yake halitta abin da ya ga dama, cikin abin da ya halitta kuma ya zaba ya ce wannan ya fi so ya fi ƙauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mahaifinsa Annabi Ibrahim daraja a wajen Allah. Khairu man baqiya min al-bashar, ya ce shine mafi alkhairin wadda suka rage a cikin dukkan yayin Annabi Adam. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ganin ya mutu, sai gangan jikin shi yana cikin ƙasa, ƙasa ba za ta ci ba. Manzala ya ce Allah madaukin sarki ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Wa khairu man madha, kuma idan kana maganan mutuwa ta ɗauke shi, to mafi alkhairin mutumin da ya bar duniya ya koma lahira kenan. Babu wani mutumin da ya koma lahira wanda ya kai manzo Allah daraja, ba a taɓa yin shi ba, ko ba za a yi ba. Hamalar risala, ya ɗauko ai saƙon da Ubangiji ya bashi, wa addal amana, kuma ya sauke amanar da Allah madaukin sarki ya ɗaura masa. Shi yasa dan ka tabbatar da Allah madaukin sarki ya tabbatar da sauke saƙon da ya ba manzo Allah, sai Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kenan manzo Allah da Allah ya ce ya cika addini, manzo Allah ya gama aikin sa. Aisha radiyallahu anha take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye aya ɗaya a Qur'ani, da a ce akwai saƙon da manzon Allah ba zai isar ba, da aya ɗaya ce, shine falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaidu bin Thabit ya saki matarsa, kuma a gidan manzon Allah ya tashi, a nan ya girma, annabi ya mar aure ya mar komai, bawan manzon Allah ne, manzon Allah ya yanta shi. Da haka lokacin da ya saki matarsa, Allah ya ce zawwajnakaha, a sama mun riga mun daura maka aure da ita. Shi yasa matan manzo Allah idan aka fito kowa tana alfahari, ni ce wance wance ƴar wance, ni ce wance wance ƴar wance. Aisha ce ni kadai ce budurwar da manzo Allah ya aura, dukan ku zaurawa ne. Ni tana fitowa sai ta ce ni ce matar da Allah madaukin sarki ne ya daura min aure na a sama. Allah ne alwali na, Allah ne wakilin manzon Allah, Allah ne ya ba da sadakin, Allah ne ya karɓa, ko kuma kowa ne iyayenta ne suka daura mata aure. Akwai abin da ya kai wannan daraja? Kawai Allah ya kira sunanka kadai fa, sabai abin alfahari ne a wajen su. Wani sahabi manzo Allah, Allah wanda sarki ya turo annabi ya ce je karanta masa Qur'ani. Yace wa sammanillah, ni din Allah ya kira sunana ya ce a karanta min Qur'ani. Manzo Allah ya ce wa sammakallah, sunanka Allah ya kira ya ce a karanta maka, in zo in karanta ma Qur'ani. Yace ni din Allah ya kira sunana. Yace kai din Allah ya kira sunanka. Yace ni din Allah ya kira sunana. Manzo Allah ya ce kai din Allah ya kira sunanka. Ba kwashewa bace? Kuma gane? Wani gwamna ya taba tafiya irin buɗe taro haka a cikin mutane dubunnai. Akwai wani bawan Allah Ya firgita sosai. Talauci ya mai gware. Eh, ta mugu ne. Wallahi na ya fita a hayyacinsa fa, wuya rigansa a farfashe, ya zama wani ka ba kawai sai da addu'a, ya kokkode. Allah sarki, ashe gwamnan prime classmates ɗinsa ne. Kawai a cikin mutane bawan Allah ne suka yi ido da ido, cilla shiga na annabin tsohuwa sai haka. To ana zo ce ni din, ya ce kai din. Ya juya ya juya ya ga ha ni din, ya ce kai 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 din. Ni aka ce wancan mai kalan kaya kaza a kawo min shi. Polisa da suka buɗe hanya aka kamo shi. Tun kafin ya fito inda gwamna yake faɗa da ka faɗa sama. A to kai kana ga ba zai ka faɗa ba? A cikin mutum dubunnai a zuwa kira ka, yanzu wannan fa gwamna fa. Ya kake gani a ce Ubangiji ya ware ka a cikin bayinsa biliyoyi, Allah maɗaukin sarki ya kira sunanka ya ce manzan Allah ya je inda kake karanta ma Qur'ani. Shine sai yake cewa manzo Allah ya sauke dukkan amanar da aka turo shi da sha wa nasaha lillah. Manzo Allah ya yi nasiha dan Allah, duk abin da Allah mai sarki ya turo shi da shi ya sauke. Wal kitabihi, yayi nasiha kin yayi hukunce hukuncen littafin Allah. Wa li'ammatil muslimin, manzo Allah ya isar da saƙon Allah da ya shafi gama garin musulmai. Wa khassatihim, manzo Allah ya shafi hukunci da dokoki da aka bashi game da abin da ya shafi mutane na musamman, mata ɓangaren su, sarakuna ɓangaren su, masu mulki ɓangaren su, kowa manzo Allah sai ya taba shi. Qala Hajjaj sai ce fa ma taqulu fi Abi Bakr, ya ce to me zaka iya faɗa game da sahabin manzon Allah Abi Bakr? Qala sai ya ce huwa siddiqu. Sai bin Jubair ya ce shine mai cikakkiyar gaskatawa, khalifatu rasulillah, shine wanda ya maye gurbin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa. Zahaba hamidan, ya tafi yana abin yabo, ai ana yaban shi kullum. Yanzu ka ce a waƙa zaka ce radiyallahu anhu. Wa asha sa'idan, kuma ya rayu rabautacce. Malamai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake kiran Abubakar Siddiq da As-Siddiq, mai cikakkiyar gaskatawa. Imam An-Nawawi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka ji yana kiranka da laƙabi na girmamawa, na tsaftacewa, da a cikinsa akwai wani abu na musamman a kanka, to wannan yana wahala a ce yayi ba daga wajen Allah wannan saƙon yake ba. Anas dan Malik, hadisi Sahih Bukhari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sun hau dutsen Uhud da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Sai dutsen Uhudu, saboda ya ji manzo Allah ya hau kanshi, sai fara girgiza. Manzo Allah sai ya ce ithbit ya Uhud. Manzo Allah ya ce ya kai Uhudu, tabbatu a inda kake, kar ka dinga wannan tangal tangal din. To ai ya ji manzon Allah ya hau kanshi. Ma alayka illa nabiyyun, ya ce ba wanda yake kafaci annabin Allah, wa siddiqin, kaji da siddiqi, ya ce da kuma shahidan, da wanda za su yi shahada mutum biyu, sai na Usman kashi shi aka, sai na Umar kashi shi akai. Manzo Allah ya kira shi da Siddiq ba? Ina ya samo sunan? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraji, da Allah ya ba mu labari a cikin suratul Isra, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi daga nan, daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis a dare guda bayan Isha'i. A wannan daren kuma ya je sama ya gana da Allah saman bakwai, aka dawo da shi. Allah ya ba mu labarin a wajen subhanallazi asra bi 'abdihi laylan ila masjidil harami ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ya faɗa wa tafiyar Isra'i. Can kuma da Allah ya marki sai ba mu labari a cikin wan najmi idza hawa, da yake cewa ma dalla sahibukum ma gawa ma antiqu an hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa bil ufuqil ala thumma jana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a fatumaruhu ala ma yara. Allah madaukin manzo Allah har ya je da kanshi yake cewa na je inda hanna fara jin karan alƙaluma da ake rubuta ayyukan bayi can kololuwar fadar Allah.
Inda yana jin kurtawa alƙalma, ana kirta ayyuka, wani zai yi kaza, wani zai yi kuɗi, wani zai mutu, wani zai aure, wani zai yi kaza, wani zai kaza, wani da wani za su ɓata, ababen da Allah ya tsara za su faru ana ta kurta su. Da haka manzo Allah ya ce har na kai matakin jin wannan kurta alƙaluman. To shine sai da ya dawo ya ba da labari a garin Makka. Lokacin da manzo Allah yake ba da labari a cikin harami, sai na Abubakar Siddiq baya nan. Ƴan gulma sai suka yi sauri suka tayi tattaki daga inda manzo Allah yake zaune cikin harami, suka tafi suka samu sayyidina Abubakar Siddiq a inda yake. Sai suka ce masa, ka ji me abokinka kuma ya zo da shi sabo yake faɗa? Yace ban ji ba dan ba mu haɗa shi yau ba. Suka ce ai idan da kana gaskata shi, a da abin da ya faɗa kana gaskata shi, to yau kam kai ma sai ka ƙareta shi. Sai ya ce to me ya ce? Suka ce yanzu yake ba da labari a cikin harami cewa wai a jiya da daddare an yi tafiya da shi daga masallacin harami har zuwa Baitul Maqdis, Qudus, Jerusalem. Daga nan kuma wai ya je har fadar Allah a saman bakwai, kuma fa wai garin Allah yana wayewa da asbahi a garin Makka aka wayi gari da shi. Sai na waƙa sai ya ce a waqala zalika, ya faɗi hakan? Suka ce tabbas ya faɗi hakan. Suna tsammanin ya ce to yawwa, za su ce yawwa yanzu lokaci shi ma ƙaryatawa shi yayi. Ya ce ya faɗi hakan, sai suka ce ya faɗa. Tabbas kun tabbatar ya faɗa? Suka ce ya faɗa. Ya ce wallahi tallahi na yarda, wallahi na yarda. Ya ce idan da zai faɗi abin da ya fi wannan ma wallahi al'azim ni mai gaskata shi ne. Daga nan annabi da ya ji labari ya sa masa suna as-siddiq, mai gaskatawa. An gane? To sai ce me zaka faɗa game da Abubakar Siddiq? Shi ne yake cewa mutum ne wanda ya tafi da ababen yabo kuma ya rayu rubutacce. Wa madha ala minhajin nabi, kuma ya ce sayyidina Abubakar Siddiq ne ya rayu kan tafarkin manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. Amincin Allah ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yughayyir wa lam yubaddil. Sayyidina Abubakar Siddiq a baya da son manzon Allah bai canza ko da abu ɗaya daga abin da manzon Allah ya bar masa na addini ba, kuma bai jirkita komai ba. Lokacin da aka zo ana maganan an kashe mahaddatan Qur'ani da yawa a yaƙi, sai na Umar ya kawo shawarar cewa to me yasa ba za a rubuta Qur'ani ba, ta yadda ko da an kashe mahaddata dai zama akwai copy, akwai nuska wadda wasu za su ga haddacewa. Sai ce ba zan iya yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai, ba zan iya ba ya Umar. Sai ce Abubakar Siddiq ka duba wani al'amarin da ya ce ba zan iya ba. Duk abin da manzon Allah ya banna akan shi, shi nake bin sa sawu bayan sawu, atharan bi athari, sawu sawu, inda manzon Allah ɗauke kafar sa nan nake dauratawa. Manzon Allah tunda bai yi ba, ni me yasa zan yi abin da manzon Allah bai yi ba? Sai na Umar ya dinga zuwa daga baya dai har Allah madaukin sarki ya wankar ya yalwatar da zuciyar sai na Abubakar Siddiq, ya fahimci magana sai na Umar, ya sa Zaid ibn Thabit ya rubuta, aka rubuta Qur'ani. Zaid ibn Thabit ne ko waye? Shine ko? Shine ba? Yawwa. Qala sai su shikenan, na ji matsayarka akan sayyidina Abubakar Siddiq. Fa ma taqulu fi Umar? Me zaka faɗa game da Sayyidina Umar? Qala ya ce huwa al-faruqu allazi farraqa Allahu bihi bayna al-haqqi wal butlani. Yace shine dai mai rarrabewa wanda ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Malaman tafsiri inda Allah ya ce alam tara allazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Dogaro wajen wannan ayan malaman tafsiri suna kawo wani case. Akwai wani mutum mai suna Bishir. Wannan Bishir din munafiki ne. Rigima sai ta hada shi da wani Bayahudi. Aka yamutsa, da aka yamutsa sai rikici ya balle. Ina za mu je alƙalanci? Sai Bayahudi ya ce a je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ƙwaryar garin Madina. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko bai zalunci, Na biyu, manzo Allah baya karɓan cin hanci. Shi kuma ya san malaman su na Yahudu akan wannan zalunci da cin hanci suka gina rayuwarsu. An fahimta kuwa? Da haka sai ya ce a je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi bai Yahudi. Shi Bishir a zahiri musulmi ne, amma a zuciyar shi ba musulmi ba ne. Kaga tunda yanzu shi ba Yahudi, ai ba wanda ya san zuciyar bawa sai Allah. Ya alamu kha'inatul a'yuni wa ma tukfi sudur. Allah ne kadai ya san zuciyarka. Sai shi ba Bishir munafikin sai ya ce ba za a je wajen manzon Allah ba. Ba Yahude kuma ya insisting ya ce dole dole wajen manzon Allah za mu je. Sai daga ƙarshe dai sai ba Yahude ya rinjayi ya ce to ba annabinka ba ne? Ya ce annabi na ne. To me kake tsoron sa? Ai idan ma tunanin za a cutar da wani, ni zan yi tsammanin za a cutar ni fa ba Yahudi ne, kar ka manta. Eh to shikenan. Da ya convincing musulmi sai ce mu je. Da aka je aka yi bayani, wannan ya bayani, wannan ya bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki gaskiya ya bawa Bayahude, shi wannan Bishir aka bashi rashin gaskiya. Da aka fito sai ce bai yarda daga alƙalancin da manzon Allah ya yi ba. Ina za a je? Sai ce a je akwai wani mutumi, wani boka ne cikin bokayen kabilar Banu Juhaima a garin Madina suke. Sai ce a je wajen wannan bokan. Sai shi ba Yahudi ya ce bai yadda ba. Sai dai a je wajen wadda a addinin ku na musulunci kuka fi girmama shi bayan manzon Allah. Sai ya ce to mu je sai na Abubakar Siddiq. In ji shi ba Yahudi, musulmi ya ce ba za a je ba. Ba Yahudi insisting aka tafi. Da aka je ba a gaya ma sai na Abubakar sai an je wajen manzon Allah ba. Wanda ya bayani, wanda ya bayani. Sai na Abubakar Siddiq ya ɗauki gaskiya ya ba wa Yahudi. Aka fito sai ya ce sai na Abubakar Siddiq ya zalunce shi. Bai yadda ba. A je wajen wancan bokan. Sai ya ce a'a, sai dai a je wajen wanda yake a cikin addinin ku na musulunci bayan sayyidina Abubakar Siddiq. Sai ya ce waye ne? Ba Yahudi insisting aka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aka masa bayani, ba a gaya masa cewa an je wajen manzon Allah, an je wajen Sayyidina Umar ba, sayyidina Abubakar Siddiq ba. Da aka masa bayani sai ya ɗauki gaskiya ya ba wa Bayahudi. Sai Bayahudi ya ce to wannan shi dai musulmi ne, amma wannan case ɗin fa an yi shi a ofishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an yi shi a ofishin Sayyidina Abubakar Siddiq. Duk ya ce bai dai bai gamsu ba, shi ne ya ce a zo wajenka, ya ce okay ku zauna ku jira ni ina zuwa, barin dawo. Sai na Umar ya shiga gida ya ɗauko mafi kalam ɗinsa a sa ta zungureriya ya sa ta a cikin overall ɗinsa. Da ya fito ya hau kan wannan Bishir ɗin da sara da suka, sai da ya tabbatar da ya neutralizing ɗinsa. Wallahi sai da motsi. Da ya motsi, rigima ta kaure tsakanin sai na Umar da dangin Bishir, cewa ya kashe musu ɗan uwa suna buƙatar diyya. Kes sai gaban manzon Allah. Yace kai ya Umar, me faru ka kashe Bishir? Sai ya ce ai ya manzon Allah, ka ji bayani, ka ji bayani. Ah, kesin da aka yi a gabana ashe an kai wa Sayyidina Abubakar ƙwarai, kuma kai ma aka yi maka. Manzon Allah ya ce antal Faruq. Manzon Allah ya ce kai ne mai rabe rigima, farraqta bainal haqqi wal butlan, ka rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, da ka kashe banza. Yadda ka san sauro ne zai cije ka kamar pap, ka kashe banza. Ku tashi ku watse. Ya kori dangin wa'ancan mutumin suka bar gaban shi. Saboda idan har manzon Allah zai yi hukunci kana ganin annabi ya zalunce ka, ka gaya mun wa zai maka adalci a ban ƙasa. Manzon Allah ne fi ana akhshakum lillahi wa asqakum lahu. Manzon Allah ya ce wallahi alazim, duk duniya manzon Allah ya ce ba wanda ya fi ni jin tsoron Allah, ba wanda ya fi ni kiyaye dokokin Allah. Almanzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin irin kamun da Allah zai wa azzalimai a filin kiyama. Yauma nabdushul bashatal kubra inna muntaqimun. Allah ya ce ranan da za mu yi kamu, kamu mai tsanani. Manzo Allah ne yake karanta wannan fa. Fa akhaznahum akhdha azizin muqtadir. Annabi ne ya karantar da mu wannan fa. Ta ya manzon Allah zai yi zalunci? Manzo Allah ya ce sai na Umar, ai babu komai, ka kashe banza. To ne samu sunan shi Al-Faruq. Wa khiratullahi, ya ce kuma shine zababbe cikin zabin Allah, wa khiratu rasulihi, Kuma zaɓaɓɓe ne cikin zaɓin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad madha ala minhaji sahibaihi. Kuma sai na Umar ya rayu akan tubali, akan tafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina da kuma wanda Sayyidina Abubakar Siddiq ya gina, akan tafarkin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar Siddiq ya rayu. Da haka bai kauce ba, bai yi wani abu da ya saba wa Allah ba, bai abu da ya saba wa karantar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai shi dai mutum ne mai zuciya. Shi yasa kullun idan sai na Abubakar Siddiq wani abu, sai na Umar zai shigo yana faɗa, sai ce ya Umar, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Yace ni mutum ne mai sauƙi, kai mutum ne mai tsanani. Allah maɗaukin sarki sai ya haɗa mu muke aiki tare. Sanyi na zafinka sai ya sa ya ɗan hauda sanyi na kaɗan, ni kuma sanyi na sai ya ɗan sauko da zafin kaɗan, sai mu zo equilibrium, sai mu zo wani waje matsakaici. Ba dan sanyi na ba da zafinka ya zama matsala, ba dan zafinka ba da sanyi na ya zanto matsala. Ko baya taɓa abu sai ya kira Sayyidina Umar. Za su yi yanzu abu, Sayyidina Umar yake ganin shi a'a, da yake mutum ne mai tsanani. Lokacin da aka tura Abdurrahman ibn Auf yaki, haka ya zo ya ce a canza shi, ya ce kai haƙuri, ba za a canza shi ba. A karɓa ba Khalid ai kaza, ya ce in kai haƙuri, an yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A Khalid kai aka tura da farko, da aka tura Khalid, aka tura Abdurrahman ibn Auf je karɓe shi a matsayin kwamandan yaki. Lokacin da aka yaƙi Rumawa, sai ya ce me yasa ba za a canza Khalid ba? Yace kai haƙuri, kai haƙuri, mun tura Abdurrahman ibn Auf ya karɓe shi, amma karɓan da zai masa ba zai karɓi total ragamar kwamandanci ba. Su yi partitioning ɗin yaƙin, wannan ya zantuna da sojoji a bayan shi na commanding, wanda da sojoji a bayan shi na commanding. Sai ce ba haka za a yi ba, a ƙwace ragamar kwamandancin na ƙololuwa a bawa Abdurrahman ibn Auf. Sai ce sai na Umar ba zan yi haka ba, ya fusata ya juya. Kuma an jima da na bai taso, sai na baka sai ya ce a ji a kira mun Sayyidina Umar, za mu yi shawara. Ta harkar addini haka take. To haka suka rayu. Lokacin da zai rasu ya ce ina mai ba da umarni cewa a bayana ba wanda ya dace ya gaji wannan kujerar sai Sayyidina Umar. Dan galibi hadisan manzo Allah ya ce dakhaltu ana wa Abi Abubakar wa Umar, zahabtu ana wa Abi Bakr wa Umar, ji'tu ana wa Abi Bakr wa Umar, mun yi kaza da Abubakar da Umar. Sai ka ji Abubakar da Umar, Abubakar da Umar. Ga hadisin manzo Allah da manzo Allah yake cewa ya shiga aljanna, sai ga Abubakar Siddiq ya biyo, sai ga Sayyidina Umar ya biyo shi. Kenan waye zama khalifa bayan Sayyidina Abubakar Siddiq? Sayyidina Umar. To shine yake cewa fa'asha hamidan, ya rayu yana mai abin a gode masa, wa qutila shahidan, an kashe shi kuma yayi shahada. Wani mutum mai suna Abu Lulu'atul Majusi, wani mutum ne ya zo ya kashe shi, ya zo da wani barandami mai baki biyu, yana sallar asubahi, ya daba wa Sayyidina Umar wannan barandami. Amma hakan ya dinga ƙoƙarin ya ƙara shi sallar, haka har sai da ya tura ya tura ya tura ya gama sallar, ya daba mar sallar. Aka ciccimo shi, aka ciccibo shi a sa Abdurrahman ibn Auf suka ciccibo shi suka kawo shi gida. Da lokacin sallah sai shigo su ce as-salatu as-salatu ya amirul mu'minin. Yace sallah dai sallah dai ya shigo mai, sai ce la hazza fil islam liman taraka as-sala. Tabbas na sani babu rabauta a musulunci ga dukkan mutumin da baya sallah. A hakan zai daddafa jinin na zuba ya tashi ya sallah. Wasu yan kwanaki kaɗan ya rasu. Hayan shi aka ɗauko musamman ya zo ya kashe Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama na faɗa muku da za hadisin Uhudu ya faɗa cewa siddiqi ne da annabi ne, annabi da siddiqi da kuma shahidan masu wanda za su yi shaida shahada guda biyu na shi ma Sayyidina Usman mun ba da labarin kashe shi a wani karatu ne, karatun Adabul Mufrad ko mun ba da labarin kisan da aka masa, kisan gilla da aka shege cewa utila, an kashe shi shahidan. Qala fama taqulu fi Uthmana, ya ce me zaka iya faɗa game da Usman, sahabi manzo Allah bayan Sayyidina Umar. To shi bayani game da Usman da sai mu bar shi sai rana ita sai bi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik.